Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba. Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Afnan da kuma Zainab Chubado. Ba ɓata lokaci sai ga yayi Muntasir ya iso makarantar a cikin motar ubangidan nasa. Sumayya ta buɗe murfin motar ta hanta ya ciki, kanta a ƙasa ta kasa haɗa ƙwayar ido da shi, shi kuma kallonta yake yana ɗan marmasawa, hannunsa akan guntun gemunsa yana ja kamar mutumin arziki. Ya ce, "Sumayya, ba tare da wani ɓata lokaci ba, in har kina so in rufa miki asiri, to ya zama lallai ki mallaka min kanki nima in kwashi rabona, abin da nake yi." Bai kai ƙarshen zancen nasa ba ya ji saukar wani zazzafan mari da ɗan yatsansa take nuna shi, murya tana mugun rawa. "Me yasa hada ɗan uwana a cikin masu lalata rayuwata? Me yasa hada ɗan uwana a cikin jarrabawar mutunci na?" Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta, duk da hakan bata sadu da ba, ta ci gaba da magana tana kuka. "Ya Allah, tun jiya nake roƙonka da ka sassauta min, ka canja min ƙaddarata. Kowanne ne zan runguma da hannu bibbiyu, ko da kuwa kaddara ta Dr. Gana ne ya fiye min wannan sau dubu malala gashin tunkiya. Allah, ka duba wannan dangantakar da ke tsakanina da Muntasir, ka tseratar da mutunci na." Tsawon lokaci suka ɗauka ba tare da ya ce da ita komai ba, sai girgiza kai yake yana sakin munafikin marmashin da ko za a danne shi a ƙasa aza masa wuƙa shi kansa bai san manufar wannan marmashin ba. Can ya furzar da wani huci ya dube ta ya ce, "To sai mai idan na haike miki kuma a matsayin ɗan uwanki, ciki ɗaya muka fito? Shin ke baki taba jin inda uba ya danne yarsa ta cikinsa ba ne? To Sumayya, kar wannan al'amarin ya baki mamaki. Ki saki jikinki, ba fa wani abu ba ne da kike neman kashe kanki a kansa. Rayuwa ce kawai, ki bari kawai mu ci ta da tsinke, aljanna ta mai rabo ce, sai ki ga shugaban tantirai ya zama mai gadin gidan aljanna. Sannan kuma abin nan ba da nufin cutar da ke nake shirin yi ba, kawai sai don jin daɗin mu gaba ɗaya, don ke ma kanki ki samu natsuwar zuciya. Menene abin jin daɗi da kuma samun natsuwar zuciya a cikin zina? Kana abu sai ka ce ba daga tsatsan malami ka fito ba, yayi Muntasir, me yasa kake ƙoƙarin biye wa son zuciya bayan ina da tabbacin zuciyar taka tana da sani akan zunubi da kuma fitintunin da ke tattare da abin da kake niyyar aikatawa? Sumayya, wai menene a cikin wannan abin da za mu yi? Sau ɗaya fa kawai za mu yi. Ba wai mun dinga yi kenan ba, amma sai kun far baki kike yi kina gaya min Allah, an gaya miki na manta shi ne? Abin nan fa babu wanda zan bari ya gama muna yi, haka kuma babu wanda zan gayawa. Wannan shine alƙawarin da na ɗaukar miki idan har tsoro kike ji." Sakin baki tai tana kallon sa cike da yadda mamakin yadda zuciyarsa ta kekashe. Wani irin mayataccen kallo yake jifanta da shi yana ƙoƙarin tada motar ya ce, "Mu je ko? Ba za mu daɗe ba. Minti 5 kawai zan yi. Akan jin daɗin minti 5 kacal kake neman jefa mu cikin fitina, fushin Ubangiji da kuma azabarsa. Lallai sai a yanzu ne nake sake gasgata zancen da mutane ke yawan yi, a inda suke cewa idan ka ga mutum kai dai ka bar shi kawai don baka san zuciyarsa ba. A hakan dai ga kan Musa a fuska amma Fir'auna a zuci. Malam, zuciyarka babu Allah a ciki, a mace take. Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni, ni Sumayya ba zan bari ka samu abin da kake so daga gare ni ba. Wai kai da ya kamata a ce a matsayinka na ɗan uwana za ka taya ni tattalin mutunci na. Amma abin mamaki, wai kai da kanka ne kake ƙoƙarin ganin ka zubar min da shi. Yaya Muntasir, Allah ya dawo da kai kan hanya. Amma wallahi na gwammace ka je ka tona min asirin da in baka kaina, Allah zai tsaya min dan shi kaɗai ne ya san gaskiya kuma shi ne shaidata." Nan ta fara kiciniyar buɗe ƙofa, ya ce, "Sumayya, kalli nan ki ga, wallahi idan har baki yi na'am da buƙata ta ba, na yi alƙawarin bayyana wannan bidiyo ɗin kowa ma ya gani." A firgice ta waigo tana kallon wayar da ke hannunsa. Ƙuri ta yi wa allon wayar, ƙirjinta na bugawa fiye da misali, da rawar murya ta kai hannu za ta warce wayar tana faɗin, "Ina ka samu wannan bidiyon? Na shiga uku yaya Muntasir, me na yi maka da zafi haka da kake neman ganin bayana?" Da sauri ya janye hannunsa yana ɓoye wayar, sai dariyar mugunta yake yi ya ce, "Kin yi mamaki ko? To kaɗan kenan daga cikin makircin Muntasir, in har ya ƙudurta yin abu a ransa to sai ya tabbatar ya cimma burinsa. Yanzu mu je ɗin ko kuwa yaya, har yanzu kina kan bakanki ne? Yaya Muntasir, wallahi ka ji tsoron Allah, ka tuna zaka mutu wata rana, zaka je ka same shi." Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta, bai saurare ta ba ya figi motarsa a guje, ƙirs ya rage ya buge wasu mutane.
A ɓangaren su Suleiman kuwa, har suka isa Bauchi babu wanda ya sake ɗaga maganar saboda rashin lokaci. Ko kaɗan ba su samu sun zauna ba har sai da suka kammala abin da ya kai su, sannan suka nufi masaukin su a matuƙar gaji. Sallar isha'i kawai Suleiman ya iya yi, sannan ya shafa'i da wuturi. Ya jima a kan sallaya yana roƙon Allah mafita akan dukan al'amuransa, sannan ya miƙe ya kwanta a saman doguwar kujerar da ke ɗakin. Murmushi kawai Muktar ya yi tare da miƙewa shi ma daga saman sallayar. Ya kalle shi ya ce, "Gamawa, yare na ga duk kayi laushi ne. Na yi tunanin za mu yi magana ne akan batun da muka fara kafin mu bar Kaduna, amma kuma da alama kamar ba zan samu hankalinka yadda ya kamata ba." Shiru Suleiman ya yi tare ɗan ya mutsa fuskarsa, sannan ya buɗe gajayyun idanuwansa yana kallon Muktar, wanda shi ma ɗin kallonsa yake yi. Ya ce, "Muktar, da Allah ka bari gobe ma yi maganar, wallahi har bana son tuna maganar nan, ni fa da ka gannin nan na tsani yawan magana akan abu guda ɗaya. Abu guda kawai na sani shine zan ci gaba da zuba mata ido ta yi dukkan abin da ta ga dama, zan ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da komai zai yi daidai, Muktar." "Anya Gamawa, kana ganin hakan shine mafita? Ta ya za ka ci gaba da zama a haka sai ka ce ba lafiyayyen namiji ba? Ka ga malam, wajibi ne ka ƙara aure ko don kaucewa fitinar da ke tunkaro ka. Ba wai ina nufin ka tilasta wa kanka ba ne, amma ya kamata kai ma ka sama wa kanka mafita da kwanciyar hankali. Ta ya za yi namiji kamar ka ya iya jurar rashin kusantar mace har tsawon watanni 10? Na tabbatar hakan akwai cutarwa ba kaɗan ba, da ma a ce tun farko ba ka da matar ne, sai a ce baka san alfarmar da ke cikin kusantar ba ne shi yasa. To ka riga da ka taɓa ɗanɗana wa kanka alfarmar da ke ciki, ta yaya za ka iya jurar hakan?" Ya ce, "Na sani Muktar, amma ta yaya zan iya ajiye mata biyu bayan bani da ra'ayi akan hakan? Mace ɗayan ma kana ganin irin zafin kan da take nuna min, ina ga na haɗa wa kaina mata guda biyu? Ba ma wannan ba, mu ajiye maganar fitintunin mata a gefe. Wani tabbaci nake da shi akan matan wannan zamani, Muktar?" Ya ce, "Haba Gamawa, don Allah ka daina tsanantawa. Aya maganar aure ba tabbaci kake buƙata ba, addu'a ya kamata ka yi Ubangiji ya baka ta ƙwarai. Na tabbatar Allah zai ji kokenka, Suleiman. Ba lallai na iya gamsar da kai da tarin hujjoji na ba ta fannin addini, tunda na san kana da sani daidai gwargwado. Kai dai kawai ka kyautata niyyarka, Allah zai baka mafita ta hanyar ƙara auren." Muktar ya faɗa hakan yayin da yake dafa kafaɗar abokin nasa da ke kwance idanuwansa a limshe. Shiru ne ya ratsa gurin na kimanin daƙiƙu 5 ba tare da Suleiman ya sake magana ba, har Muktar ɗin ya miƙe zai koma nasa masaukin, sai ya tsinkayi muryar Suleiman wanda ke ɗauke da wani irin amo a cikinta, ya ce, "Duk da cewar ban san ta ina zan fara neman auren ba, amma tabbas Gamawa ya yi appreciating shawarar da Muktar Ibrahim Bakori ya bashi." Dukkanin su murmushi suka yi, sannan Muktar ya ɗaga masa hannu ya fice daga ɗakin. Washe gari ma hakan ce ta kasance a gare su, yamma likis sannan suka koma masaukinsu bayan dawowar tattaunawa da suka yi da shugaban kamfanin da ke jagoranta branch ɗinsu da ke cikin garin Bauchi. Wannan dalilin yasa suka ci lokaci sosai. Babban abin burgewa kuma shine bayan wannan har taro na musamman aka haɗa wa Suleiman don karramawa bisa jajircewar da ya yi sakamakon aiki tukuru bisa gaskiya da kuma amanarsa. A don haka yau gaba ɗaya sai ya samu kansa da farin ciki mara misaltuwa. Har hakan ya gaza ɓoyuwa tare da shi saboda yadda yake walwala sosai. Hakan ya yi wa aminin nasa Muktar daɗi sosai a ransa. Zan iya cewa yau ma a gajiye suka dawo, sai dai saɓanin yau gajiyar bata kai ta jiya ba. Ajiyar zuciya Suleiman ya saki, sannan ya dubi Muktar ya ce, "Don Allah idan babu damuwa, ina so da safe ɗan mutan Bakori ya yi min rakiya zuwa Azare in gaida wani malami na." Suleiman ya faɗa hakan tare da faɗaɗa marmashinsa wanda ya ƙara bayyana cikakkiyar haibarsa. Ba tare da damuwa ba Muktar ya ce, "Na amince maka in dai wannan ne, duk da ban sani ba, na san cewa ziyarar mai muhimmanci ce a gare ka, ina fatan Allah ya nuna mana goben lafiya." Muktar ya faɗa hakan yayin da yake ƙoƙarin mai da hankalinsa ga wayar da ke hannunsa saboda ganin kiran matarsa Zainab. Miƙewa yayi a ɗan hanzarce ya kalli Suleiman yana murmushi ya ce, "Madam tana kira na, ina ga lokacin tafiya ta yayi." Bai sake cewa komai ba, yayi waje abinsa, shi kuma Suleiman ya raka bayansa da murmushi. A ransa yana girmama ƙarfin soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin Zainab da Muktar. Lallai samun cikakkiyar kulawa daga macen aure zuwa ga mijinta babban dace ne. Washe gari tun da sanyin safiya, Suleiman ya shirya cikin wata dakakkiyar gizna mai launin kalar sky blue. An zuba mata ɗinkin haɗaɗɗiyar jamfa, kansa sanye yake da haɗaɗɗiyar hular zanna bukar irin ta asalin yankin Maidugurawa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka nazarci irin baiwar kyan da Allah mai kowa mai komai ya wadata shi da shi. Sosai hasken fatarsa ya bayyana ƙarara, haka ma duhun gashin kansa ya kwanta luf-luf har zuwa dokin wuyansa, baka jin tashin komai sai da daɗin ƙamshin turarensa mai ladabtar da zuciyar wanda ya shaƙa.
Yana ƙoƙarin gyara zaman haɗaɗɗen agogon fatar da aka sarrafa da tsadaddiyar fatar damusa a hannunsa, Muktar ya shigo cikin shirinsa shi ma. Tsayawa yayi yana kallonsa. Masha Allah, kayi kyau kamar wani sabon saurayi, nan ko cikakken tuzuru ne da kansa. Dariya suka yi gaba ɗayansu, sannan suka ɗauki haramar tafiya. Kasancewarsu maza ya sa cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala haɗa komai nasu, sannan suka kama hanyar Azare. Kafin su shiga garin, Muktar ya tsaya a wani katafaren shagon sayar da kayan abinci sakamakon umarnin tsayawar da Suleiman ɗin ya bayar, don a yi wa malamin nasa siyayya. Siyayya ta ban mamaki yayi har sai da abin ya baiwa Muktar tsoro. A haka aka kwashe kayan aka zuba a but ɗin motar har sai da motar ta ɗanyi ƙasa saboda nauyin kayan, sannan suka ci gaba tafiya jefi jefi suna ɗan taɓa hira abinsu. Wannan karan Sulaiman ne yake jan motar saboda shine ya san inda za su je, don haka cikin nutsuwa yake jan motar ba da garaje ba har suka iso cikin garin Azare. Ya yi mamaki ƙwarai da gaske sakamakon canjin da ya ga an samu a garin, duk da cewar ya daɗe bai kawo malamin nasa ziyara ba. A bakin babbar ƙofar gidan ya yi fakin, sannan suka fito. Gida ne babba mai fasalin gini irin na masu kuɗin da. Unguwa ce mai kyau da tsari, sun babu ƙazanta a eriyar ko kaɗan. A nutsa Suleiman ya fara takawa, Muktar na biye da shi, har suka shiga babban gate ɗin gidan, sannan suka ɗauki hanyar babban falon da ƙofarsa ke kallon gate ɗin. Wata matashiyar budurwa ce ta fito cikin hanzari ba tare da kula ba ta bangaji jikin Suleiman da ke tahowa, Muktar na take masa baya. Ja ta yi baya da sauri tana kallonsa, lokaci guda kuma ta washe masa baki ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi sauri nake, shi yasa ban lura da kai ba." Ko bi ta kanta bai yi ba, yayi gaba abinsa, a ransa yana girmama rawar kanta. A bakin ƙofar falon ya tsaya tare da zare bakin takalmin da ke kafarsa ya shiga falon yana faɗin "Assalamu alaikum." Gaba ɗaya falon ɗagowa suka yi suna masu amsa sallamar, ciki kuwa har da Sheikh wanda ke zaune, manyan magidantan samari sun zagaye shi duba da babban littafin Riyadus Salihin da ke ajiya gabansa. Farasa Baba Shek ya faɗaɗa tare da faɗin "Maraba lale da ɗalibi mai ƙwazo da karamci, barka da zuwa Sulaimanu." Sosai Sulaiman ya ji daɗin yadda Baba Shek ya karɓe shi, don haka suka ƙarasa shigowa da ƙwarinsu. Ɗaliban da ke gabansa ya kalla ya ce, "Yau dai kam iya na wannan lokacin ba za mu yi karatu ba, don haka ku je abunku sai zuwa dare idan Allah ya nufa." Godiya suka yi masa sannan suka miƙe suka fice daga falon cikin girmamawa. Bayan sun zauna, Shek ya dube su cikin farin cikin ganin su ya ce, "Maraba lale Suleiman, barkanku da zuwa, bar na shiga gida a kawo muku abin da za ku taɓa." Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi wata ƙaramar ƙofa da ke cikin falon cikin hanzari. A ƙofar ɗakin Hajiya Maryam ya tsaya tare da buɗe labulen ƙaramin falon da sallama, sai dai babu kowa a falon. Hakan ya sa ya nufi ɗakin Maman Sumayya. Yana shiga ya same ta a zaune a falo tana ninke kayan Imran. Dubanta yayi da fara'a sosai a saman fuskar sa ya ce, "Maman Shalele, dan Allah fura nake so yanzu a dama a kawo min rumfar karatu. Dan Allah kara ɓata lokaci." Murmushi tai tace, "Malam, na san ka da karamci wa baƙinka. Amma dai kam na ga fara'ar da ke saman fuskar ka ta yi daban da ta sauran, me zai hana ka bani labari?" Dan Jim yayi kaɗan sannan yayi murmushi ya ce, "Ɗalibin da na fi ji da shi ne ya ziyarce ni, na san ba lallai ki iya tuna shi ba tunda bai taɓa shigowa cikin gida ba, ke dai hanzarta ki dama ki bayar a kawo yanzu." Ta ce, "Malam, babu yara fa a gidan, duk sun tafi makaranta, sai dai ko in baiwa Biba ta kawo maka." Ta faɗa hakan yayin da take kallonsa. Shiru ya yi kaɗan kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "To ki bata ta kawo, amma ki tabbatar kin mata kashedi akan rawar kanta. Da a ce na samu mamanta a ɗakinta, da na ce ita ta dama ta bayar a kawo min." Ya faɗa hakan tare da juyawa ya bar ɗakin, zuciyarsa na yi masa wani irin daɗi. Bayan fitar Shek ne Hajiya Badi'atu maman Sumayya ta miƙe ta nufi firij ɗinta ta buɗe tare da ɗaukar bokitin fresh nono wanda ya fara ƙanƙara ta kai kicin, sannan ta dawo ta ɗauki fura da ayaba ta wuce kicin da shi. Blender ta jona, kasancewar suna da wuta. Ɓare ayabar ta yi guda ɗaya ta yi blending, sannan ta zuba nonon a kai, shi ma ta yi blending. Furar ta ɗauka wadda ke zuba ƙamshin gero da na kayan ƙamshi ta jefa a ciki ta yi blending ɗinsu sama-sama ta yadda ba zai yi laushi sosai ba. Wani haɗaɗɗen jog ta ɗauko mai ɗan girma ta juye a ciki, sannan ta koma ɗakinta ta ɗauko wani ƙaramin bokiti wanda ke ɗauke da alkaki a cikinsa. Ta ɗauko wani babban akushi ta juye alkakin a ciki wanda ya sha siga sosai ta rufe. Tsakar gida ta fito bata ji motsin kowa ba, don haka ta nufi ɗakin Hajiya Maryam kai tsaye, wadda ta kasance uwar gidan Sheikh, wato maman siyaye Basira da Muntasir. Da sallama ta shiga falon, Biba ta samu a zaune tana buga game a wayarta. Washe baki ta yi ta ce, "La maman Shalele, ai tun ɗazu na je falon naki na baki labari, yau baki Baba Shek yayi, kin ga haɗuwar su kuwa?"
Ko da yake gaskiya ɗayan ya fi kyau, amma fa da na fito daga rumfar Baba Shek har bangaje shi na yi ban sani ba. Shine da sauri na bashi haƙuri dan ya ce yana so na. Ta faɗi hakan cike da wauta tana wani langwabar da kai. Ita dai maman Shalele kasa magana ta yi, illa kawai ta ce, ki je ki ɗauki fura a ɗaki na ki kai wa bakin malam, ni dai dan Allah banda shirman nan naki idan kin je, kuma banda shiririta, dan Allah ki kai musu kawai ki fito. Ban gane shiririta ba, wai mai kika ɗauke ta ne Badi'atu? To wallahi ki iya bakinki, dan ciki na bai haifi shiriritacciyar ya ba, dan haka ki nemi shiriritacciya a can jami'ar da kuka tura. Amma kar ki sake ƙoƙarin zagin yata. Ta faɗi hakan cike da bala'i. Murmusawa kawai maman Shalele ta yi, bata ce komai ba. Ta juya zuwa ɗakinta, zuciyarta na mata zafi. Sai da aka jima sannan Biba ta zo ta ɗauki sassanyar furar ta nufi rumfar Shek da ita. Sannan ta dawo ta ɗauki akushin alkakin shi ma ta kai. Sai kallon Suleiman take yi babu ko kiftawa, tana murmushi kamar za ta cinye shi. Har sai da ta shaƙe ya ce ta ajiye ta tafi, sannan ta miƙe ta fita tana waiwayensa. Duk abin da take yi Muktar na lura da ita, a ransa kuwa dariya yake sanyi, amma kuma kunyar Shek da nauyinsa suka hana shi yin hakan. Sosai suka shafura suna zuba santi, haka ma alkakin. Nan dai suka shiga hirar yau shagamo da Shek, sun dan jima sosai sannan suka yi masa sallama. Suleiman ya ajiye masa ₦100,000 tare da sa yara su sauke kayan abinci daga bayan mota. Da farko kin karɓar kuɗin yayi, sai da Suleiman yayi da gaske sannan Shek ya karɓa yana mai sanya masa albarka. Ba su suka bar Bauchi ba sai ƙarfe 1 na rana. Bayan sun tafi yasa aka shiga da kayan abinci gida. Biba na ganin haka ta fito da hanzari, ta samu Baba Shek zaune a falonsa. Washe baki ta yi ta ce, "Baba, wannan wane ne? Ni dai koma waye shi ban damu ba, dama zai amince ai da ka bashi aure na." Kallanta yayi da idanuwansa waɗanda ke ɗauke da sirrin kwarjini a cikinsu sannan ya ce, "A da ina yi miki kallon shashasha Habiba, ashe ma shirmanki ya wuce haka, ke ana girma ana ƙara hankali, amma kuma ke rashin kunyarki da kuma wautarki gaba suke ƙara. Ubangiji ya shirye ki." Fashewa ta yi da kuka har da hawaye tana buga kafa ta ce, "Ni dai ina son sa Baba Shek." Carbin da ke hannunsa ya tsula mata, da sauri ta miƙe ta bar falon tana masa ƙwalla. Don wallahi ita har ga Allah ta ga mijin aure, wannan shine ake kira so daga ganin farko kenan. Da yammaci misalin ƙarfe 5 saura sai ga wani almajirin Baba Sheik ya same shi a rumfar karatunsa ya ce, "Malam, ga ɗaliban Sharifiya sun iso fa suna jiran ka a zaure." Da sauri ya miƙe yana gyara tabaransa nasu na masu ciwon ido ya ce, "To madalla, a ce musu ina zuwa." Almajirin ya amsa da to, sannan ya fice. Shi kuma Sheik ya shiga cikin gida ya karɓo kwalin biskit biyu da kuma madaidaicin bokiti shaƙe da nono mai shegen kauri da sanyi. Sai kofuna jera a wani faranti, wasu manya-manyan almajiransa ne suka taya shi kwasowa, shi kuma yana mara musu baya. Tun kafin ya karaso yake faɗin, "Ikon Allah, yanzu duka wannan tawagar na Sumayya ne?" Sosai jikinsa ya yi sanyi, shi ne hadda zubar da kwalla, a hankali ya furta, "Sumayya mai jama'a kenan. Alherin Allah, rahamarsa da kuma albarkarsa ya cin miki a duk inda kike." Yara ne 'yan kuci-kuci sai kuma 'yan manya-manya waɗanda ba za su wuce shekaru 9 zuwa 10 10 ba. Ɗaliban Sumayya kenan a islamiyyar da take zuwa. Suna matuƙar ƙaunarta, hakan yasa duk ranar Juma'a sai sun ziyarce ta da yammaci don samun ladan ziyara na wannan rana mai albarka. Ba sa fashi sai ko rashin lafiya ko kuma wani ƙwaƙƙwaran uzuri na daban. Ita kuma takan tanadar musu wani abin sadaka haka. Kuma ba sa rufe taro sai da addu'a, haka za su yi ta kwararo mata addu'o'i sosai tare da zuri'arta kafin su tafi. Ko da ta tafi makaranta yawancinsu ba su yanke wannan kyakkyawar ɗabi'ar ba. Sukan kawo wa Shek gaisuwar a madadinta, shi kuma sai ya taya ta karɓa. A wasu lokutan ma har kiranta yake yi a waya ya ce, "To fa ga tawagar ki sun iso." Haka zai saka wayar a speaker suna sauraron gaisuwar take miƙo musu, sannan su ma su bi ta da addu'o'i. A ƙarshe Shek ya rarraba musu kayan ciye-ciye, sannan su ƙara gaba cikin farin ciki. Wannan kyakkyawar alaƙar ta zumunci an ɗauki kusan shekaru 5 kenan ana yin ta, kuma har yau bata mutu ba sai ƙara ƙarfafa take yi. A yau ɗin ma kusan sun fi na kullum yawa. Hakan ne ya sa Shek zubar da hawaye. A wannan ranar sun zuba wa Sumayya addu'o'i kamar babu gobe, wanda ba su taɓa yin irinsa ba, musamman da Shek ke sanar da su cewa suna gab da fara jarrabawar ta ƙarshe, kuma daga shi ta ƙare kenan. Hakan ya sa suka bi ta da addu'o'i, sai dai ba su ji daɗin rashin samun ta a yau da ba a yi a waya ba. A daidai wannan lokacin ita kuma Sumayya suna ɗakin wani abokin Muntasir suna gwabzawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na
In har na ganki ko yaushe murna nake, sam kada ki damu alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki wasu da ne zan kula da ke, da sanda kika min nisa ba za na